بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi a yau 10 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce rana ta 11 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu kamar yadda muka fara a wannan wata mai albarka na Ramadan domin ɗorawa daga inda muka tsaya na karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Jiya mun ƙarƙare abin da ya samu dangane da Suratul Fatiha. Yau kuma muna da niyyar fara Suratul Baqarati, wadda ita ce sura ta biyu a jerin gwanon surorin Alƙur'ani idan ka ɗauko daga Fatiha. Kafin mu shiga cikin wannan karatu, za mu rage kaɗan daga cikin tambayoyi da da yawa aka yi ta rubutowa tun da aka fara ba mu amsa ko guda ba, kafin mu zo ranar Juma'a kuma mu ɗauka gaba ɗaya in Allah ya so. Wannan ya fara yin tambaya da cewa shin ina da laifi idan na riƙa yin tarawih a gida ne kaɗai saboda tilawa? A'a, baka da laifi, amma wanda ya a masallaci tare da jama'a ya fi kalada. Sallan nan nafila ce ba farilla ba ce. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhan nas ij'alu salatakum fil baiti illa al maktuba. Ku sanya sallolinku a gida za ku riƙa yi in banda sallar farilla. Wannan shi ya nuna asali akan sallar nafila gaba ɗaya a gida ake yin ta. Salloli na nafila da ba a yi a gida wanda ake yi a masallaci su ne waɗanda nassi na shari'a ya zo da su. Sallar roƙon ruwa a masallaci ake yi, duk da cewa ita ma ba maktuba ba ce. Sallar idi a masallaci ake yi, duk da cewa ita ma ba maktuba ba ce. Sallar kisfewar rana da wata a masallaci ake yi, duk da cewa ba maktuba ba ce. Sallar janaza a waje ake yi ba a gida ba, duk da cewa ba maktuba ba ce. To haka kuma sallar tarawih. Saboda haka wannan hadisi da ya ce ku rinka yin sallah a gida in banda ta farilla, yana nufi sai dai waɗanda shari'a ta tokace su. To waɗanda shari'a ta musu togaciya sun haɗa hadda ita wannan salloli da ake yi na ƙiyamun laili a cikin Ramadan. Dama mutum ya saba a kowace rana, ai ana so mutum ya riƙa yin nafiloli na dare, su ake ce musu alwitir, su ake ce ƙiyamun lail, su ake ce tahajjud idan can cikin dare ne. To duk waɗannan ana so kullum ka riƙa raya gidanka kana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku mai da gidajen ku zama kaman kango, ku rinƙa yin sallah a cikin su, kar su zama kamar makabarta. La taj'alu buyutakum maqabir, kar ku sa gidajen ku zama kamar makabartu, ku riƙa yin sallah a ciki. Ina fata an fahimta. To ita sallar tarawih da a gida ake yi, yadda aka saba kowace sallar nafila da daddare a gida. To amma da aka zo a cikin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin sa sai ya fito sai fara yi a masallaci. Sai wasu suka ji, sai suka bi shi. Washe gari wasu ma suna masallaci sai suka bi shi, sai labari ya cika a gari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara fitowa ana yi a masallaci, kowa kuma yana so ya bi shi. Sai aka fito aka ficika kwana na uku. Da Da aka zo kwana na huɗu sai labari ya gama cika gari, sai aka cika dam a masallaci, sai ya ki fitowa. Aka yi zauna sai da gari ya waye, kowa ya iya abin da zai iya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya ce abin da ya hana ni fitowa shine saboda tsoron kar a wajabta muku. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sanadiyya ce ta shari'a. Idan abu yayi kyau kuma Annabi ya so, to sai Allah ya ce ya zama dole kowa ma yayi. To sai ya ce ni kuma kar a ɗora muku, shi kuma manzon Allah tausayin mu yake ji. Yau inda tarawih ya zama farilla, ku tuna dai dan Allah ku kwatanta lissafin. Yanzu tarawih irin wanda ake a yanzu, kun san irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake yi? Kar ku manta fa na hadisin Aisha, fala tasal an husnihinna wa tulihinna, ba sai ka tambayi tsayin su da kyansu ba. Huzaifa da ya bi shi sallah ya ce ya karanta Baƙara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imrana, izu 10.5 kenan. Ya ce in yayi sai na yi tsammani zai ruku in ya gama Baƙara, sai bai yi ba. Sai na ce in ya gama Baƙara zai yi, ya yi sai ya buɗe Nisa'i. Ya ce in ya je rabi zai tsaya, ya ƙi ya tsaya, ya gama ta. Ya shiga Ali Imrana, sai da ya karanta izu 10 a tsaye, shi kuma yana gefe yana bin sa. Ya ce ina so in zauna ko in gudu, amma ba zan gudu in bar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ya haƙura. Ya ce kuma karatu mai kyau, kuma karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam sala sala yake, aya aya, ya kifu ala ru'usil ay, kowace aya ya gama ta sai ya tsaya. Idan ayar da ta yi magana akan azaba ne, sai ya tsaya ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan azabar. Idan ayar da ta yi magana akan rahama ne, sai ya tsaya ya roƙi Allah wannan rahamar kafin ya wuce. Haka ba ka yi sallar. To in ya fito ce zai yi irin wannan sallah kuma aka cika, kuma aka Allah ya ce dole, ai kaga akwai matsala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin tausayin ku, in aka rubuta muku ba za ku iya ba. Ya san daga ba akwai 'yan baya ne, inda sahabbai ne wallahi za su iya, ba su taɓa ba shi kunya ba. Don haka sai ya ce to shi sai ya daina zuwa. Sai bayan rasuwarsa da aka zo lokacin Umar ɗan Khattab, sai ya ce shari'a ta ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron kar a sa mana farilla, yanzu ko mun ci gaba da yi ba wanda zai sa farilla, amma yana so a riƙa haɗuwan nan saboda sauƙi gare mu yasa bai ci gaba ba. Yanzu tunda baya nan bari mu ci gaba. Sai ya haɗa sallah, sai ya naɗa Ubay ibn Ka'ab shine limami. Ubay ibn Ka'ab ya haɗa da ƙarfin tilawar Qur'ani da daɗin muryar karatu da kuma sanin fashin baƙin Qur'anin. Haka sai ya bashi liman, kuma ya sa suna yin canji da wasu daga cikin alarmomin sahabbai. To haka suka riƙa yi, kuma sai ya zama sunna ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati, kaga shi kuma yayi ta sunna ce. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, Abu Umar ya ci gaba, kaga shine sunna ta khulafa'ur rashidun. To shi yasa ta zama sunna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ma'al imami hatta yansarif husiba lahu qiyamu laila, duk wanda ya tsaya tare da liman har aka gama da shi, to za a bashi ladar dare guda yana sallah. Shi yasa idan ka zo ka bi liman za ka samu ladan da ko ka ji gida ba za ka iya samun wannan ba. Don ko da ka kwana kana sallah, za a rubuta maka ladar ka kwana kana sallah amma kai kadai. In a jam'i ne fa, shi kuma ko baka kwanan ba za a rubuta kamar ka kwana kuma ba kai kadai ba, da ladar jam'i a haɗe. Don haka yin wannan tarawihin ya fi. Sannan galibin mutane ma fa in ka bar su suka koma gidan na wala mutum ba zai iya yanda ya kamata ba. Wannan da ka rena ɗin nan sai ga cewa an yi kafin nutsuwa akan in aka barka kai kaɗai ka je ka yi. Yanzu me zan ce da wannan shine ka haɗa duka biyu. Duk wanda ya ga ana sallah a masallaci tarawihi ya tsaya ya bi. Bayan ka koma gida kuma ka yi abin da kake faɗan shi ma ka ci gaba. Wace maka sallar nafila tana da iyaka? Ai ba ta da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi bin Umar, salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama, kai tayi iyayen da zaka iya. In ka ga ma kai raka'a 100. Malamin mu Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama, mai littafin na Minhajul Muslim, Ya ce ku 'yan yaran nan matasa yanzu muna gabansa. Ya ce ga ku matasa amma zukatanku tsofi ne, mu kuma ga mu tsofi amma zukatanmu matasa ne. Ya ce kun ga ana turo ne a keken guragun nan. Ya ce lakin ni usalli fi kulli lailatin mi'ata raka'a. Ya ce haka da kuke gani nan raka'a 100 nake yi kowane dare. Raka'a 100 nake yi, wannan da baki da baki na ji shi yana faɗa. Ya ce ku gwada in za ku iya, ba za ku iya ba. Ya ce zukatan ku duk sun tsufa. Kuma hakan ne. Ana fara mutu ya ce ai kana da biyu sallallahu alaihi wasallam la yazidu ala ida ashara raka'a, saboda lalaci. Hadisin Aisha na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11, haka ne, baya wuce raka'a 11. Amma ta ce fala tasal an husnihinna wa tulihinna, karka tambayi kyansu da tsayinsu. Ai ba wai ta ce maka wai kar a ƙara saboda ƙarawa ba kyau bane, a'a, shi haka yake saboda iya lokacin da zai samu kenan. Wannan sallah mai tsayi mai kyau din ai ba zai yiwu a yi sama da raka'a 11 ba ma. A hakan ma fa Huzaifa fa yace bai fa daina ba fa, kawai sai da yaji ana ce asbata gari fa ya waye, shine ya tsaya, shine zai raka'a 11. In ka ce zai wuce hakan to ai kuma ba za a samu lokacin ba. Mutumin da zai izu 10, kowace aya in akwai azaba ko rahama sai ya tsaya yayi addu'a, kuma in yayi ruku'u fa fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, tsayin ruku'un kamar daɗe wanda ya a tsaye ne, in yayi sujada kuma kamar daɗe wanda ya a ruku'u. Irin wannan sallar ne bai yake yi fa. In ya gama raka'a biyu kuma ya huta, daga baya a sake tashi ya ƙara. To awa nawa za ka yi? Shi yasa suka ce idan ba za ka iya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsayi ba, to sai a yi yawan adadin raka'o'i ya fi kyau. Kar ka zo ka ce raka'a 11 kuma sai a yi sabbi zuwa nasi kuma ka ce raka'a 11. In aka yi irin wannan namu na sabbi zuwa nasi, ai alamtara ne ma zuwa nasi ko? Duk yanda ka ga an yi ka bi su saboda a samu ladar wannan jam'in. Amma kana koma gida kai ma ka san wannan bai ishe ka ba ai. Wannan ya ishi farashin hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun. Ana bara kuna takabbara haka kawai ne ake baka da alamtar zuwa nasi. A in ka koma gida sai ka ƙara, ba wanda ya hana ka ƙarawa. An fahimta ko? Mutane ne ba su fahimci maganar Albani ba a cikin fiqh qiyami Ramadan, yace wa nakhtaru alla yazida alaiha. Abinda muke zaba shine kar mutum ya wuce, ba wai ya ce maka ba kyau ƙarawa ba. Duk wanda ya ɗauka haka ne yayi ƙarin gishiri, ba haka yake nufi ba. Sannan kuma idan kana so ka je ka ƙara, kana da mafita guda biyu. Ko dai sai an gama 11 nan, idan ka koma gida kai kuma sai ka tashi sai kai ta yin abin da kai biyu kai sallama ko huɗu kai sallama. Amma idan ka gama kar ka sake wutiri, domin la wutirana fi laila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wutiri biyu a dare ɗaya, tunda an riga an yi wancan wutirin. Kar ka yanke wancan wutirin ka ƙi da liman, ka ce in ka zo za ka yi, ai baka yi kuma man kama ma al-imami hatta yansarif ba, ka yi har a gama da kai. Amma idan ka zo sai ka yi abin da ka yi, kar ka sake wani wutiri, shikenan. Idan kuma kana sha'awar ka yi wutiri saboda ij'alu akhira salatikum bil laili witran, to idan liman yayi wutiri yayi sallama sai ka miƙe, sai ka ƙaro ɗaya. Kana ƙaro ɗaya ta zama mai shafa'i. To in ka tashi in ka zo sai kai ta yin abun ka, sai zama daga baya ne za ka yi wutiri. Wannan zaɓi ɗaya daga cikin biyu duk wanda kai yayi. Tambaya ta biyu, wannan ta ce menene hukuncin jinin da yake zuwa wa mace bayan ta yi planning? Jinin yakan zo sau ɗaya tsawon awa 1 ko 2 sai ya ɗauke. Ya za ta yi da azuminta? Wannan ya danganta. Idan mata suka yi family planning yana rikita musu jinin haila tabbas, da yawa daga cikinsu. Yakan sa ko jinin ya ƙaru yanayin zuwansa, ko ya ragu, ko ma ya daina zuwa. Akwai mahanga daga malamai kala-kala akan irin wannan. Mahangar da na zaɓa wadda ta fi mun inganci ita ce wadda ta dace da hadisin Fatimatu bintu Abi Hubaish, hadisin na Aisha kenan. Ita ce ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, inni ustahadu fala athur, ni ina zubar da jini bana tsarki, koyaushe jini yana zuba ya wuce gona da iri.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata inna ma zalika irqun wa laysa bi haida, fa idza aqbalat haidatuki fada'i salah wa idza adbarat faghtasili wa salli. Wannan hadisi ya fi zama amsa akan duk mata masu irin wannan matsalar. Bi ma'ana kin san matsalar da ta ja, inna ma zalika irqun, an gane dalilin da yasa jininki ya zarce. Wata jijiya ce take fashewa sai ta rinka zubar da jini. Haka tunda an san dalili, in ku sai kadira ma kana tahbisuki haidatuki, ki tsaya a iya kwanakin da dama kika saba haila. Kowace mace kafin ta fara shan magani ta san yawan hailarta ai, ko kafin ta yi allura hailarta kwana 4, 5, 6, 7 ta sani. Don haka da ta yi wannan allurar ne ya jawo ya rikice, in aka gama allura ya daina aikinsa za ta koma inda da take ai. Don haka ta tsaya a inda da take ɗin nan. Sauran duk abin da ya karu wannan istihada ce, wannan lalura ce ta jawo, ba asalin haila ba ce ta zama haka. Kuna fahimta? Don haka idan ta zo ta san tana kwana 5, kwana 5 yana wucewa kawai ta tsaya abinta ta yi wankanta ta ci gaba da sallah. Kuna fahimta? Saboda inda za ta daina wannan allura ko ta daina wannan shan magani, ta san za ta koma yadda da take. Idan raguwa ya yi shikenan, ita ma sai ta rage kwanaki, ba za ta ce tunda jinin bai tsaya ba, jinin ya tsaya a kwana 2, saura mata kuma kwana 2 sai ta ci gaba. A'a, ba za ta ci gaba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza adbarat, idan jinin ya tafi faghtasili wa salli, ki wanka ki sallah, shikenan. Kaga idan ya karu ki dakata, in ya ragu kuma fa ke ma ki tsaya. Ana fahimta da kyau? Saboda haka mata masu wannan da wannan za su yi amfani, wallahu alam. Amma ita take cewa wani lokaci yana zuwa ɗan kaɗan, idan ya zo ɗan kaɗan kuma ko da wato na daidai awa 1 ne, to wannan Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da aka samu da ya tabbata shine ko da ɗigo 1 ne sai ta tsaya a sallah iya ɗan wannan lokacin, in ya ɗauke shi kenan ta ci gaba da sallarta. Idan gobe ma ya dawo ta sake tsayawa, in ya ɗauke ta ci gaba da sallarta, in jibi ya dawo haka haka har iya kwanakin da ta saba haila su wuce. Fa'iza adbarat, idan kwanakinta sun ƙare, fagtasili wa salli, ki wanka ki ci gaba da sallar ki, sauran ya zama istihada. Kun gane wannan lissafin? Tambaya ta gaba ya ce, ka ce akwai wasu da suka ce Fatiha ba wajiba ba ce, shin ya halatta mutum ya yi riko da fahimtar su? A'a, bai halatta ba. Saboda fahimtar tasu ai ba daidai ba ce. Ai dama da na zo na ka muku fahimta huɗu ne, ai kuma gaskiya ba ta zama guda huɗu, ƙwaya ɗaya ne a ciki daidai, sauran kuma na kuskure ne. Su suna da lada akan kuskuren su saboda ishtihadi suka yi, kai kuma kana da alhaki idan ka bi su ba tare da kuma su ne suke da daidai ba. Wannan fahimta tasu ta tsaya ne akan yadda suka fahimta akan faqara umma ta yassara min alquran. Amma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'anar wannan la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Don haka dole sai an yi Fatiha. Duk wanda bai karanta Fatiha ba, ko bai karanta wata aya a ciki ba, ko bai karanta ko kalma ɗaya ba ne, sallarsa bata yi ba, domin Fatiha bata samu ba. Wallahu alam. Kuma kar ku ɗauka wai kawai daga duk lokacin da ka ji saɓani, in mun faɗi saɓanin da ya ce bari ka zaɓi wanda kake so. Ai ba kana zaɓi wanda kake so bari, ana zaɓa wanda ya fi ƙarfin dalili ne. Saboda kowa ka ji a cikinsu yana neman ya iso daidai ne. To duk yanda ka zo ka haɗa sai ka gano wanne ne daidai ɗin, ba za ka raba abu biyu ka ce duka daidai ba ne. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun minan nazari. Wannan ya ce yana azumi ko tana azumi kullum sai ruwan sha'awa yana zuba masa, sai ya wanke kuma ya sake fitowa sallah, ai ko da a sallah yake, menene hukuncin azuminsa? Azuminsa yana nan kuma sallarsa ma tana nan. Idan namiji ne ko mace yana nufi maziyi kenan. Mun karanta a nan a cikin hadisan a Umdatul Ahkam, Ali ibn Abi Talib Allah ya kare yarda gare shi ya ce kuntu rajulan mazza'an, ya ce shi ma ya kasance yana da yawan fitar da wannan ruwan na sha'awa, shine ruwan maziyi. Daga ya ɗan yi tunani kaɗan sai maziyi ya fita. To ya ce sai ya ji kunyar a ce ya je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa Saboda sirikinsa ne. Sai aika al-Miqdad ibn al-Aswad, sai tambaye shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ighsil dhakaraka wa tawadda, ka sake tsarki kuma ka sake alola, shikenan. Idan wato ya zama idan a cikin azumi ne, to da maniyi da maziyi duka ba sa karya azumi. Shi maziyi dama baya karya azumi ta ko ta yaya, maniyi kuma baya karya azumi idan ba da gangan ba ne mutum ya jawo. Ina fata an fahimta. Akwai wanda maniyi zai iya fita masa ko da bai sani ba, ko kuma ba dalilin sha'awa ba, ko kuma ba shi ya jawo ba, to wannan baya karya masa azumi, wallahu alam. Yana daidai da maniyin da zai fita a mafarki, wannan ma baya karya azumi. Amma idan a sallah ne kuma mutum ya zama yana da salas ne, shine abin da yake discharging, ko mutum ya so ko bai so ba, ko ya sani ko bai sani ba, ko yaushe zai fita, ko namiji ko mace, wannan kawai mutum zai yi tsarki ko yaushe ya sake alola kafin ya fara sallah. In ya fara sallah shikenan har ya gama, duk wani abin da ya diga ba ruwan shi da shi. Wannan baya ɓata sallah, sai dai in mutum jawo shi yayi. Ina fata dai dun kun gane ko? Ya ce don Allah ma'aikacin gwamnati soja ko ɗan sanda, idan kuka yi kes da shi sai maka adalci, to sai ka ji daɗi sai ka ɗau kuɗi ka bashi. To malam, wannan kuɗin halak ne ko haram? Haram ne. Wannan kuɗin shine kuɗin da ake bayarwa da ake ce mishi hadayal ummal. Tun lokacin da muke tafsirin suratu Ali Imran mun yi bayani akan wannan cikin wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyamah. Kuma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani da ake ce masa Ibnul Lutbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi aikin gwamnati ya je ya karɓo zakka. Da ya je ya karɓi zakkan sai mutanen suka ji daɗi irin wannan, sai suka masa kyauta. Da ya zo sai ya kawo da cikakken accountability, ya ce ga abin da aka bani na zakka, ya gama lissafinsu. Wayannan fa sai ce wannan amun alheri ne. Bayan mun gama ne sai suka ce mun ga wannan ne kuma nawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci akan wannan. Ya ce ya zan aiki mutum aikin gwamnati wanda zan biya shi akai, ya zo ya kawo kuma ya zo ya ce mini wannan kuma nasa ne, an ba sa kyauta. Me yasa mutum ba zai zauna a gidan ubansa ba ya gani ko za a kawo masa kyautan? Ha? Za a kawo? Me yasa aka kawo mishi? Saboda ofis din ne ai. Haka wannan albarkar ofis din bai halatta ba. In dai akan dalilin ofis ɗinka ne aka baka. Wanda ya baka ba dalilin ofis ba, kamar abokinka wanda dama ya saba baka, ko da baka ofis ɗin zai baka, kamar danginka. Kun ga irin wannan, ko kana wurin ko baka wurin zai baka. Wannan duk abin da ya baka ka karɓa. Amma wanda ya baka saboda dalilin kayi aiki a ofis, ai za a biya ka. Albashi ne kenan za ka karɓa. Ina ce gwamnati dama za ta biya ka a ofis, kamar ɗan sandan da ka faɗa, ko soja ko alƙali ko lauyan gwamnati. Ba gwamnati za ta biya shi ba? To kai kuma sai ka biya shi, albashi nawa kenan? To saboda haka bai halatta ba wannan. Me yasa wannan ya zama haramun? Ya zama haramun ne saboda corruption ne. Kun fahimta ko? Ko a ka'idojin aikin gwamnati ma namu na Najeriya, ai irin wannan kuɗin haramun ne, ba halal ba ne. Ba wai kawai don a musulunci ba ne. Ba a karɓa, corruption shine abin da ya sa hikima ce, saddu zari'a ne. Idan ka zo na maka shari'a, ko ni ɗan sanda na maka abu, amma official assignment ina ne, ko ni likita na duba maka yaro na gama, sai kawai abin sai maka daɗi, sai ka ɗauki kuɗi sai ka ban. Ku tsaya ku ji da kyau, aikin nawa dole ne in yi, dama shi yasa na zo wurin. Gobe sai ka dawo, sai kana layi da kai da wani wanda shi kuma bai ban kokobo ba. Tsakani da Allah mawa zan fara yi? Ku gaya mun tsakaninku da Allah. Sannan da kuka zo sai wannan ya zo ya zauna, shi bai ban kokobo ba, sai ya kawo ɗansa shi ma, sai ina duba yaron yana shattuwa. Wannan kai kuma da ka ban 1,000 ranan, kai ma ka kawo ɗanka, wane ne wanda zan fi duba ɗan sosai? To saboda kar a ɓata tsarin aikin gwamnati, shi yasa ya zama haramun. Kuma ka san zuciya tana da kwaɗayin duk wanda ya mata ihsani. To wannan yana ɓata tsarin aikin gwamnati ne, shi yasa ko a gwamnati haramun ne. Gwamnatin Najeriya ma ta gano wannan, balle musulunci. Ai corruption ne, shi yasa ya zama haramun. Ko a gwamnatin Najeriya haramun ne haka. Mutum in yayi aiki official assignment, abin da ya halatta a musulunci shine mutum ya maka aikin da ba official duty sa ba ne. Kun fahimta? Dan sanda ne, ba a cikin official aikinsa ba, sai ka neme shi ya maka wani abu saboda profession da experience ɗinsa, amma ba don office ɗinsa ba, sai ya maka wannan, sai ka sallame shi, tunda wannan extra ne, ba a kan shi gwamnati take biyan, ba a kan wannan gwamnati take biyansa ba. Plumber ne yana aiki wa gwamnati, idan ya je ya yi aiki a inda duk aka tura shi, kar a ƙara masa ko kuma sai abin da gwamnati ta bashi. Amma in ya gama aikin shi sai wani ya kira shi sai ya je ya ƙara, wannan kuma fa sai a biya shi. Kun fahimci wannan da kyau? Haka mu malaman makaranta yanzu kaga ai ba zan je aji na gama koyar da yara kuma yara su zo su ce za su haɗa wani abu su bani ba. In na karɓi wannan ya zama corruption, ai haramun ne. Wani yaro na yi lecture ya ji daɗi kawai sai zai kawo wani abu ya ce zai ban, haramun ne in karɓa, tunda akan aiki na ne. Amma bayan mun gama na sallame su, sai ka zo ka same ni ka ce akwai tambaya, sai in ce to ka biya, in ba tambayan addini ba ne. Na addini shine muke yi kyauta. Tambaya ta gaba, ka riƙa duba mana lokaci fa, kar in cinye lokacin kuma ya zama mu yi karatun ba. Kuna son tambayoyin ko a bari a ci gaba? Ta ya ce wai duk wanda yana tambaya ne ko tana tambaya cewa an ce duk wanda ya dawo ya samu matarsa ba ta nan sai ya kulle ƙofar gida ya tafi abinsa, wai matar ta saku? A'a, ba ta saku ba. Rufe ƙofa ba saki ba ne. Kun fahimta? In kana so ka saki matarka ba rufe ƙofa da ka yi ba. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa me fa talliquhunna. In za ka yi saki ka yi saki, ba rufe ƙofa za ka yi ba. Duk wanda ya rufe ƙofa bai saki mata ba. Yana neman magana ne. Ka kuma sai a zo a yi magana. Ya ce batun niyan azumi, shin kowane azumi sai an masa niyya ne kan, ko za a iya niyya ɗaya daga farkon azumi? Kowane azumi sai an masa niyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadisin Hafsa, man lam yubayyiti siyama min al-laili fala sawma la. Duk wanda bai kwana da niyyar azumi da daddare ba to baya da azumi. Don haka sai kai niyya tun kafin alfijir ya keto, kafin azuminka yayi. Kuma dukkan waɗannan azuzuma haka ne, sai azumin nafila kaɗai shine wanda ba dole ba. Ya ce mai gidanmu yana da tace tana da miji mai mata uku, kuma baya zuwa gidan ɗaya daga cikin matansa ko da ranar girkinta ne. Me hukuncin wannan a musulunci? Hukuncinsa zalunci ne kuma haramun ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kuna tsoron ba za ku iya adalci ku ba kowa haƙƙinta ba, to ɗaya za ku yi. Don haka duk wanda ya ƙara sama da ɗaya kuma bai adalci ba ya saba wannan ayan, ya kuma yi haramun kenan. Sai mutum ya gyara kuma ya nemi wannan matar ta yafe mishi. Tambaya ta gaba, mijinmu mai kuɗi ne amma bayan abinci baya saya mana komi, wallahi sai dai mu ga daloli kawai suna yawo, amma ko kayan sallah baya saya mana. Ni dai malam mun kai shekara kaza kaza da shi, amma bai wuce, ta ce shekara 19, amma bai wuce sau uku kaɗai ya mun ɗinki ba.
Shin akwai laifi idan mun zara daga cikin dukiyarsa kuma bai sani ba? Babu laifi idan kun ɗiba daga dukiyarsa bai sani ba. Saboda hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce ja'at Hindu bintu Utba ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulallah inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini ma yakfini wa baniya fahal alayya min wizrin idha akhadhtu min malihi bighairi idhnihi? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذي من ماله بالمعروف ما يكفيك وبنيك. هند بنت عتبة matar Abu Sufyan ta zo ta ce ya Rasulallah, mijina Abu Sufyan yana da dukiya amma marowaci ne, mai ƙanƙamo ne, baya ba da kuɗin cefane, sai dai ni idan na zara daga dukiyarsa bai sani ba, shin ina da laifi ne idan na yi haka? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki riƙa zara daga dukiyarsa gwargwadon abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma da ma'arufi, ki ɗauki abin da ya dace. Idan buƙatar abinci ne bai yi ba, to ki ɗauki na abinci zalla, tunda yana yin sutura kar ki ɗauki na sutura. Idan sutura ne baya yi, to ki ɗauki na sutura kar ki ɗauki na abinci tunda yana abinci, shine bil ma'ruf. Sannan za ki ɗauka ne na daidai da budget ɗin wanda ya dace da irin gidansa. Kar ya zama talaka ne dama cefanen gidansa 1,000 ne, ke kuma ki ɗauki 2,000, sai ki ɗauki daidai iya cefanen samunsa. Amma wannan mai dalolin nan da take faɗa, kaga cefanen ai babban gida ne, don haka ki ɗauki na babban gida abin da ya dace da babban gida. Kun fahimta? Wannan haƙƙinki ne, kuma in kin ɗauka bai isa ba ya yi zagi ko ya yi mari ko ya je wajen shari'a ma, sai dai wato a ce miki Allah ya miki albarka. Ko da ya kai ki ƙara ba za a miki komi ba a shari'ar musulunci, saboda haƙƙinki ne. Idan kuma ma miji ya ce zai yi hayaniya akan irin wannan, sai kika je kotu, sai kika ce ya yi wata 6 baya ciyar da mu yadda ya kamata, yanzu yau wata guda ina ɗaukawa sai ya gane, to sai a tada liƙi, sai a ce wannan na wata gudan da kika yi kin yi daidai, kai kuma ka biya bashin saura wata 5 ɗin da bata gano ba, sai a yi lissafi ya biya. Wannan shine shari'a, la tazlimuna wala tuzlamun, kar ku yi cuta kar a cuce ku. Saboda maza masu irin wannan ba sa kyautawa. Wallahi muna yawan jin irin wannan kisa-kisai ɗin da yawa daga mata waɗanda mazajensu suna da halin da za su ɗauki nauyinsu, amma sai su gagara. Kuma da yawa daga cikin irinsu haka za su faɗi su mutu, kuma a zo a raba kuɗin, ta ɗauka kuma ta kai wani, ta kai wa wani, a je a wannan mai tambaya ta biyu ta ce, malam, mukan je aiki a matsayinmu na sojoji, kuma ana ba mu kayan abinci da wanda za mu ci da wanda za mu raba wa mutane. Idan wannan abincin ya rage mukan sayar da shi a tsakaninmu kuma mu raba kuɗin. Menene hukuncin sayan irin wannan kayan abincin da kuma ciyar da iyalanmu da shi? To abin da bai fito fili ba a cikin tambayarka shine bayan kuɗin da abincin da ake baku naku, wanda ka ce ana baku na wanda za ku ba wa mutane, an baku ne a matsayin naku ku yi alheri, ko kuma an aike ku ne ku je ku kai wa waɗansu ba ku ba? Idan an baku ne bayan naku, sai aka baku na wasu kuma aka ce ga na wasu ku kai, to wannan dole ne ku kai. Inna Allaha ya murukumu an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah ya umarce ku ku rinka isar da amanoni ga ma'abotansu. Nan idan kuka cire wani abu a ciki, To kun ci amana, kuma amana za ta ci ku. Don haka haramun ne ku ɗauka daga cikin haƙƙin wani ku ci. Kuma wannan kuɗin da kake faɗa ɗin hukuncinsa bai halatta a ci da iyalai da shi, kuma bai halatta ku zo ku raba ba. Dole ku kai inda aka umarce ku. Amma idan an ba ku ne sai aka ƙara muku extra aka ce wannan kuma ku yi alheri ma wasu, wannan ai naku ne. Kuna fahimta? To da kuka je kuka ga kuma kuna buƙata, sai kuka ci na kuka ci alherin, wannan ba za a ce kun yi laifi ba. Kuna fahimta ko? Yana daidai ku gane wannan fiƙihun. Na baka 100,000 sai na ce zai ka raba zakka, sai ka ga kai kuma ka fi kowa bukatan zakkan, sai ka ce to za a raba musu. Kaga kana da mata huɗu, kowa 25,000. In aka bugo waya aka ce ka raba zakka, an ce ƙwarai na raba musu, ba shi kenan ba? Ka yi iya bukatunka tun da kai ma ka cancanci zakkar. Amma idan baka cancanta ba aka baka, to kaga dole sai ka kai. Kuna gane bambancin? To shi yasa wannan ma da aka bayar aka ce ku yi alheri, idan kai ma ka cancanci alherin to sai ka ci. Me dalili akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira. Wani ya zo ya ce na karya azumi da gangan ya Rasulullahi, na halaka. Me halakar da kai? Yace ya auka wa matarsa da azumi da rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka yi azumi 60. Ya ce cap, ina zan iya. Je ka ci da miskinai 60. Ya ce to ai duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka kawo masa wato dabino, sai ya ɗauka ya bashi, ya ce je ka ciyar da. To yanzu kaga zai je ciyar da waye da miskinai. To kuma ya ce duk garin ba wanda ya kai shi talauci, sai ya ce je ka ci da iyalanka. Ai shikenan ya ci da miskinai. Kun fahimci abin? To haka kai ma idan miskini ne aka baku irin wannan, ya ka ciyar da miskini. Ya ce abubuwan da ake mana na training na soja akwai wahala. Ai ba ya ka faɗa ba. Ya ce ya halatta musulmi ya ajiye azumi a wannan yanayin? Ya halatta idan an tura ku training a wani gari ne sai ka ajiye don sunan ƙasaru. Dama duk inda ake ƙasaru to ana iya ajiye azumi. Kuna fahimta? An tura ku Kaduna daga nan Bauchi, an tura ku Lagos daga nan Bauchi, an tura ka wajen Najeriya, ka je training, za ku yi kwana kaza a ciki kuma har da wata Ramadana. Shi ke dai ka ajiye azumi a sunanka na matafiyi. Amma idan a garinku ne ake yi, to abin da zai isa ka karya azumi sai dai in ba za ka iya ba kwata-kwata. Kuna fahimta? Wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba kawai ka yi saboda haka kawai saboda za ka samu ƙwarin gwiwa ka wuce wasu a guje ba, a'a. Ko saboda ka fi kyau, ɗamara ta fi zama maka idan baka azumi. Duk wannan dalili bai kai ba. Ai in ba ku manta ba an yi ta cece ku ce shekara 2 da suka wuce, wanda har ya jawo malamai na Azhar suka ba da fatawa akan Muhammad Salah, akan za a je a yi Champions League final, kuma gashi yana azumi, kuma za a tafi Spain, shi kuma yana Ingila, za a je a buga wasa. Don haka shin zai iya shan ruwa ko ba zai sha ruwa ba? Gashi wannan ƙwallon yana da muhimmanci. Shi ne aka ba da fatawa. Ai kun san lokacin har malamai sun yi ta magana. Shi Sadio Mane tun ya ɗauki fatawa ya karya azumi, ya ce a ai akwai babban aiki a gaba. Shi kuma Salah sai aka tura, sai manyan malamai suka yi zama. Shi ne aka ce a ai ya halatta ya karya azumi, ai wannan aiki wa ƙasa ne. Kaga wannan shiririta ne, shiririta banza ce. Waye ƙasar kuma me aikin? Ƙwallon ƙafa bai kai abin da zaka sha ruwa ba a shari'ar musulunci ko kaɗan. Ai azumi ba abin wasa ba ne. To faffocin soja ma bai kai abin da zaka sha ruwa ba, sai dai in ka gagara. To nan kuma muna iya bawa mai saran itace shi ma zai iya sha, mai gini shi ma zai iya sha. Nan kowa ba don kana gudun soja ba. Ina fata kun fahimta. To amma idan wani gari ne kamar yadda shi aka yi akan na salaɗin, sai wani malami ya gano sai ce to ai a Spain za a yi, don haka ka sha ruwa da niyan kayi tafiya, shikenan sai ya sha akan wannan niyyar. Idan tafiya ne to kana iya shan ruwa don tafiya, amma in a garin ku ne to gaskiya sai in abun ya kai yanda dama fa ko ba komi za ka sha ruwa, amma ba wai don kana fafocin soja ba. Ina ga fata an gane.
Amin. Ya ce ya halatta mata su halarci sallar gawa? Eh, ya halatta. Sallar gawa ba a ce maza ne kaɗai za su yi ba, mata ma suna iya yi. Saboda idan mutum ya mutu ana yi masa sallah. Wanda ba a yi masa sallah kawai shine kafiri. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Amma duk wanda ya zama musulmi ne to su ana yi musu sallah. To wannan sallar kuma maza da mata duk suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man shahida janazatan falahu qiratan, falahu qirat. Duk wanda ya halarci sallar gawa yana da ladan qirati guda. Wa man tabi'aha falahu qiratan, wanda kuma ya raka ta yana da qirati biyu kenan. Kun fahimta ko? Kowane qirati ɗaya kamar girman dutsen Uhud ladanka, nauyinsa akan mizani. Saboda haka wannan bai keɓe maza kawai ya ce banda mata ba. Shi yasa malamai suka ce ya halatta mata ma su yi sallar gawa. Kun fahimta ko? Amma ba za su cakudu da maza ba. Idan wani nasu ne ya mutu aka zo za a yi sallah an kawo masu, sai su tsaya a baya sai su yi sallah tare da mutane. Ana iya kuma a yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin a fito da gawar sai a ajiye ta a cikin gida. Bayan an gama wata wanka, kafin a fito da ita maza su yi sallah, sai a ce mata su zo su yi sallan su. Su mata kowa za ta zo ta yi nata ne. Kun fahimta? Sai a zo a tsatsaya, sai kowa ta yi ta nata, kowa ta yi kabbaranta a gaban gawa, ta yi sallarta, daga baya ɗauka sai a kawo maza. Ana iya kuma zuwa su zo su tsaya a bayan maza sai su yi. Kun fahimta? An yi sallar gawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummu Sulaim su tare lokacin da ɗanta wannan yaron Abdullahi ya mutu. Kaga ita ma ta yi sallar, don haka ba laifi ba ne mata su yi sallar gawa. Sai wannan na kusa da ƙarshe na cewa da shi da wannan duka suna neman addu'a ne. Shi wannan ya ce a yi masa addu'a saboda yana da cuta da take damunsa ta aljana ta ashika, ta dame shi akan addininsa da lafiyarsa. To wannan muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya raba shi da wannan fitina, ya raba shi da wannan jarabawa, ya kuma ba shi lafiya da aminci. Haka kuma dukan marasa lafiya muna musu wannan addu'a. Wannan ma na ƙarshen shi ma addu'a yake nema. Ta ce saboda yaronta ne yana da lalura, sannan kuma ita ma tana neman addu'a dangane da wannan yaron nata da kuma na cikinta. To muna yi musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Ubangiji ya amintar da su, Allah ya sauke ta lafiya. Don haka dai yanzu ɗan iya abin da muka rage kenan na tambayoyi. Yanzu za mu karanta farkon suratul Baqara, sannan sai mu fara buɗewa da yardar Allah. Allah rama suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Na'am.
وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Na'am.
ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walahum azabun alim.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس
Mm.
قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Mm.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Barakallahu fik. Allah ya maka albarka alarama Adam. Wannan sura ita ce Suratul Bakara. Wannan sura da kuka ji kaɗan ne kuka ji daga cikin karatunta, domin ita ce sura mafi tsayi a cikin Alƙur'ani. Tana ƙunshe da ayoyi ɗaiɗai har 286. Kuma ita ce ta biyu a cikin jerin surorin Alƙur'ani, wato daga Fatiha sai ita. Wannan sura an saukar da ita ne a Madina, kuma ita ce sura ta farko da aka saukar a Madina. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, Imam al-Qurtubi ya ce hiya awwalu suratin nazalat fil Madina. Ita ce surar farko da aka saukar a Madina, amma banda aya guda ɗaya wadda ita an saukar da ita ne duk da cewa bayan hijira, amma a Makka aka saukar da ita lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hajjin bankwana. Ita ce ma aya ta ƙarshe a Alƙur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan sura an kira ta da suna Suratul Bakara saboda a cikinta akwai qissatul Bakara, akwai labari da ya shafi albakara. Abinda ake nufi da albakara shine saniya mace. To Allah ya ba da labarin albakara cikin tarihin Annabi Musa tun daga aya ta 67 zuwa aya ta 73. Labari ne dangane da saniyar da Allah ya yi umarni banu Isra'ila su yanka domin neman binciko wanda ya yi kisan kai a cikinsu. To wannan labari ƙarƙashinsa ne aka samo sunan albakara aka raɗa wannan sura wa wannan sura. Wannan sura adadin kalmominta 6,144. Adadin harufanta 25,613. Kuma wannan sura tana da falaloli da yawa, tana da darajoji na musamman, duka daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban kaɗan daga ciki shine hadisin nan wanda Imamu Muslim ya rawaito daga Annawas ibn Sam'an, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranar ƙiyama yu'ta bil qur'ani yawmal qiyamati wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi taqdumuhu suratul baqarati wa suratu Ali Imran. Yace ranar kiyama alqur'ani zai zo domin ceton mutanensa. Idan alqur'ani ya zo zuwa, suratul baqara ita ce a gaba da suratu Ali Imran suna gaba, sauran surorin suna bi a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya buga wani misali, ya ce za ka ga ayoyin nan alƙur'ani yana tafiya a sama, surorin nan guda biyu, suratul baqara da suratu Ali Imran, ka annahuma ghamamatani aw dhullatani saudawani bainahuma sharqun aw ka annahuma. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana siffanta yanda zaka ga surorin nan sun zo a fili, karka ɗauka za su zo ne su yi abun a dodorido ba a gani ba, za su zama wani abu ne kamar abin halitta a zahiri. Ana fahimta ko?
A nan duniya muna karanta Alƙur'ani a matsayin siffar Allah ne kuma kalmominsa ne, haka siffarsa ce. A lahira kuma Allah zai maida waɗannan, wato wannan ƙur'anin sai zama wani abu jauhari da ake iya ganinsa har ya zo waɗannan surorin kuma wato su taho. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta nufi kalmomin Allah abin halitta ne. Ina fata mun fahimta. Kalamuhu tabaraka wa ta'ala sifatuhu wa sifatuhu ghairu makhluqa. Siffofin Allah madaukakin sarki ba abin halitta ba ne, domin suna da alaka da zatinsa ne. A nan da muke karanta Alkur'ani, ayoyin Allah muke karanta kuma siffarsa ce, shi yasa zaka iya rantsewa da Qur'ani kuma zaka iya rantsewa da kowace aya, yana daidai da ka rantse da Allah. Ina fatan mun fahimta. Amma a ranar kiyama Allah zai sa waɗannan wato surori za su zo a fili kamar yadda kake ganin abun halitta yake zuwa. Ya tabbata ma a cikin wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani, yake cewa za su zo, wato cikin hadisin Abu Umama ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu shafi'un li ahli yawmal qiyamati iqra'u az-zahrawaini. Yace alqur'ani zai zo a ranar kiyama yana matsayin mai ceto ga ma'abotansa, don haka ku karanta waɗannan surori guda biyu masu haske. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ghayayatani aw ka'annahuma farqani min tayrin sawafin yuhajjani an ahlihima yawmal qiyama. Yace ranar kiyama haka zaka ga alqur'ani ya zo, surorin nan guda biyu, surar Baqara da Ali Imran, suna jagorantar sauran surori. Za su zo kai ka ce wani girgije ne guda biyu, kai ka ce wani yanki ne na tsuntsaye a sama sun yi sahu har kashi biyu, su zo suna neman a ba su ceton ma'abotansu a ranar kiyama. Sai ce iqra'ul qur'an fa inna akhdaha bakara wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Yace ku karanta suratul baqara sosai, saboda ita suratul baqara nan da kuke gani, wato riƙonta albarka ne, barinta nadama ce, sannan kuma tsafi baya iyawa da suratul baqara. Duk inda sihiri yake shine albatala, wato baya iya, ko masu sihiri ba sa iyawa da duk mutumin da ya riƙe suratul baqara. Za ka riƙe suratul baqara kamkam, ka riƙa karantawa, kana karantawa a gidanka, karanta shi a gidanka maganin aljannu, karanta shi a karan kanka maganin sihiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi da isnadinsa zuwa Abu Huraira kuma ya inganta shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum quburan fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi suratul baqarati la yadkhuluhu ash-shaytan. Yace ku rinka yawan karanta alqur'ani a gidajenku, kar ku bar gidajenku su zama kamar makabartu. A'a, ku riƙa yawan karanta qur'ani kuma ku riƙa yawan karanta suratul baqara musamman kenan, domin duk gidan da ake yawan karanta suratul baqara shedan baya shiga gidan. Shi yasa malamai suka ce idan kai sabon gida to ana so a karanta suratul baqara kuma a ci gaba da karantawa, ko kai ko iyalanka, ko a rinka sa cassette kawai, ko a riƙa dannawa a waya yana ta maimaita suratul baqara. Musamman gidan da suke da fitina ta aljanu sun dame su, a riƙa yawan sa wannan, ko in za a kwanta a yi bacci a sa shi yayi ta yi, to zai sa shaidanun su gaji da kawai har su watse su bar gidan in Allah ya yarda. Sannan Imam Tirmidhi ya rawaito, nan ma ya inganta daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athan wa hum duna wa hum dhawu adadin wa qaddama alaihim ahdathahum sinnan li hifdhihi suratul baqara. Waɗansu mutane sun zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su ku koma gida, sai naɗa musu wani a matsayin shugaba. Gashi shine ƙaramin su, amma saboda ya haddace suratul baqara ya ce kai ne shugaban su. Yace idhab fa anta amiruhum, je ka kai ne sarki a cikin su. Ya naɗa shi sarauta saboda suratul baqara. Inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama ya ruwaito daga Abu Mas'udin al-Ansari, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama al-ayatan min akhir suratul baqarati, ayoyin nan biyu na ƙarshen suratul baqara, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, zuwa ƙarshe, man qara'a bihi ma fi lailatin kafata, Duk wanda ya karanta su a cikin dare kafin ya kwanta, su kaɗai ma sun ishe shi, sun ishe shi daga kowane sharri, daga kowane masharranci, daga kowane aljani, daga kowane shaidani. Ka karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, bayan ka karanta ayatul kursi, sannan kuma ka karanta wato qul huwallahu da falaki da nas. Duk waɗannan suna cikin magunguna da suke tsare mutum daga sharrin abin da bai sani ba idan yayi bacci. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son karanta suratul baqara a cikin sallah, musamman kuma a cikin sallar dare. Ɗazu muka karanta hadisin nan wanda Imam Muslim ya ruwaito na yanda Hudhaifa ya bi shi sallah, ya karanta suratul baqara, ya karanta suratul Ali Imran, ya karanta suratul Nisa. Sannan kuma Aisha ita ma ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan son yin qiyamul laili da suratul baqara. Don haka suratul baqara sura ce da take da daɗin karantawa a inda ake so a daɗe ana karatu. Ko da sallar farilla ce, idan ana so a daɗe to sai a karanta suratul baqara. Wata rana Abubakar, Allah ya ƙara yarda ga Abubakar, ya zo jan mutane sallar asuba sai ya karanta baqara kaf sai da ya gama. Ana idarwa rana tana fitowa. Ya waiwayo sai aka ce kadati shamsu tatlu. Tab ya khalifa, kana ta sallah rana kuma tana fitowa. Ya ce law tala'at ma wajadatna ghafilin. Ta fito abinta, ko ta fito ba wasa muke yi ba, tana aikinta muna aikinmu. Wannan kaɗan ne daga cikin suratul baqara. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je khasa'is ɗin suratul baqara da kuma wato summary na abin da ta ƙunsa kafin mu shiga cikinta da yardar Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.